Assalamu alaikum yan uwa masu kallo da sauraron mu. Kuna tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a ne wa kowa da kowa fatan alkhairi, masoya na duk duniyan nan. Ni ne manajan kamfanin Mai Sana'a Investment Nigeria Limited. Ina kira ga 'yan uwana 'yan kasuwa, musamman 'yan downloading da muke harkar business, ko in ce na kasuwanci da muke yi na harkar fim. Ba wai bukatan mu mai taɓata da ku ko muna faɗa da ku ba, matsalan mu da ku ɗaya ce kacal, ba za ta wuce biyu ba, ta siyan fasta. Kuma wannan fasta da kuka gani muna yi muku tallanta, idan kuka siye ta, da ita ce muke inganta business ɗinmu. Kuma duk ƙasar da ta ci gaba da revenue ai take abubuwa. To mu ma kamar wannan revenue ɗinmu ne, in kun siya mu ci gaba da yi muku wannan abubuwa. Amma ba yadda za a yi kullum muna yi muku wannan abubuwan ba kwa siyan fasta, ko kuma kuna tura mutane, kuna karɓar kuɗin kuna zubawa aljihunku kuna buƙata. To kira nake yi ga wanda yake da buƙatar sha'awar kasuwancin mu yi, nake kira gare shi, ba wanda baya sha'awar kasuwanci ba. Kuma kasuwanci ba dole ba ne, wani ko kyauta za ka bashi ma ba zai karɓa ba. Amma ina kira ga masu son su kasuwanci da ni, ba rigima ba komai, kawai fasta ce. Musamman yanzu mun fito da ta kunnen ƙashi da muka shiga season 5 gata, sai kuma ta malamin mata season 4, sai kuma ke magajiya ya ne mun shiga season 2. To waɗannan fastocin gasu ga duk wanda yake da buƙatar sha'awar kasuwanci da ni, zai iya mallakar ta. Wannan fastocin ka mallake su a wajenka in kana sha'awar mu'amalar kasuwancin. In kuma baka sha'awar mu'amalar kasuwancin, kakka tura mun fim ɗina, kar ka tura mun fim ɗina. In kana sha'awar kasuwancin kuma ka siya fasta, sai mai kasuwanci da kai. Na san kai abokin kasuwanci na ne, amma kuma ba zai yiwu ba ka tura mun fim ɗina, haƙƙina, baka da wannan fastar. Kai ma baka take gaskiya ba. Saboda haka ina kira ga wanda yake sha'awar mai kasuwanci, ga kuma waɗanda suke ba a Kano ba, a jihar Kano, ga masu buƙatar fastata za su iya neman ta a bata, ko kuma ku nemi ciyamominku na kusa da ku da su neman muku wannan fasta ku siya. Kamar mutanen da suke Gombe, mutanen da suke Yola, mutanen da suke Zamfara, mutanen da suke Sokoto, mutanen da suke Kaduna, mutanen da suke a Daura, ko kuma mutanen da suke a Katsina, ko kuma in ce muku Katsina zone gabaki ɗaya, ko kuma in ce mutanen da suke ainihin kamar su Taraba, duk faɗin duniya dai, duk inda aka san ana mu'amala da harkar mu, to ku nemi fasta a gurin ciyamominku da su kawo muku ku siya. Na gode, na gode.
Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne. Ku haɗa shi da police, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali. Ɗan magajiya, sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya, kai ne ɗan magajiya, gashi na ɗan magajiya, da jama'arsa ɗan magajiya. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah,
Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya.
Manaja.
Ina jin ka.
Ala manaja, yanzu an kai 150.
Eh.
Sauran 100 za su cika ma kenan yanzu.
To.
Yanzu haka sauran haka lissan ya riga ya kama kenan.
To, abin da za a yi, ka rubuta a littafi ka ajiye.
Ki dama na rubuta, amma dai je ƙara.
To, ka tabbatar dai da ka ajiye saboda maganin mantuwa irin wannan, kada ya kasance cewa an samu short gaji ko? Yawwa. Ya aka yi?
Yadda aka yi kenan.
Ne ka zo mu a murtike?
Kamar ya lafiya. Ka tafi ka je kana yaɗa ni a gurin babanmu. Kana ce masa wai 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 menene da menene, ta inda ka shiga ba ta nan kake fita ba. Wannan ai ba daidai ba ne, ai baka riƙe girman ka ba, baka riƙe mutuncin ka ba.
Kai, baka da tunani ne? Ni za ka zo kana gaya wannan? Ka duba fa yanayin yadda kake. Ka ɗauki wani uban buhu ka ɗora a ka, ka jibga riga, ba lokacin sanyi ba, ba komai ba. Sai ka ce mai gasa kare. Yanzu arziki ne duk wanda ya ganka yanzu ya ga mutumin arziki.
Kai tunanin ne yasa ka je kake yaɗa ni, kake cin nama na ɗanye? A'a, mai gasa buri, buri nake gasawa.
Ya Allah, shirya mana.
Aiki fa ake a nan. Ka tafi ka je ka zauna. Me kake yi a can?
Ba zan huta ba.
Hutawa ka zo yi ko aiki ka zo yi?
To aiki, a aiki zan kare.
A aiki za ka ƙare, dan nan wajen aiki ne, ba wajen hutawa ba ne.
Ai jiki da jini yana buƙatar hutu.
To, hutawa ka zo yi kenan.
Eh.
To, ka je inda ake hutawa ka huta.
Zan je.
Nan aiki ake yi. Aiki ake, ba hutawa ake yi ba.
Ya Allah, shirya mana ɗan.
Ko ka yi gamo da aljanu ne?
Kai ne aljan mai kan ƙarfe, tsoron ka zan ji.
Allah, shirya mana.
Fankan fankan ba ta kilishi.
Ya haƙuri, je ka.
Ai zan je gari da yawa, maya baya cin kansa ai. Idan wani ya ƙika da yini, wani kuma ma ba da kwanaki zai soka ba, wallahi da shekaru zai soka. In kai baka so na, akwai waɗanda kuma suna nan a gefe. Allah ya sa musu ƙaunata a cikin zuciyarsu. Zaka cire musu ne? Zaka cire musu ne?
A hakan?
Kai ma a hakan.
Kai.
Kai yana mahauta, yana abbatuwa, akwai kai a can.
Shirya mana ɗan magaji.
Ya Allah ya shirye ka.
Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Allah.
In kai shiryayye ne, ai Allah shi yake shiryarwa, yake shiryar da wanda ya so a san da ya so. Duk wani abu da ka sani na Allah ne. Ai al'umma su za su faɗa an kai shiryayye ne. Ni firgitacce ne, ni firgitacce ne.
To kaga.
Ƙasa zan ci.
Daga wannan lokacin zan ma gargaɗi na ƙarshe. In ka sake zuwa mun a wannan yanayin.
Ya Allah. Ya Allah.
To in kai mun menene? Gari da yawa ma ai baya cin kansa.
Duk garin in zaka zagaye, in zaka irin wannan, ba abin da zaka samu.
Eh, gari da yawa ma ya baya cin kansa.
Je ka.
Kai ma ka je.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana.
Kai ma cin arziki ka zo.
To je ka. Je ka inda ake son ka.
In Allah ya yarda zan je.
Nan aiki ake so.
Allah ya yarda zan je. Insha Allahu. Ah!
Wannan ina jin haukacewa ya ko wani abu ya sha ne o.
Ke, zo mana.
Gani.
Bayar Allah, da Allah ke haƙuri, ke musulma ce?
Eh, ni musulma ce.
A nan unguwar kike?
Eh, a nan baya.
A wane gida?
Gidan Alhaji Sani.
Shi ne babanki? Kina zuwa makaranta ta addini?
Eh, ina zuwa.
Malaman ba sa taɓa gaya miki cewa kina yin abin da ba daidai ba? To in kin yarda yanzu kin ba da izini, Ni ki ɗauka ni mahaifinki ne, ni kuma zan ɗauka ke ‘yata ce. Zan miki nasiha a matsayin uba da ‘yarsa. Kin yarda?
Eh, ina jin ka.
To, banda wannan gidan da kika ce mahaifinki Alhaji Sani, kin san akwai wani gida kuma da za a koma nan gaba?
Eh, na sani.
Wanne ne? To in baki sani Yawwa.
Bayan duniya ai za mu mutu.
To idan an koma can fa ba za a dawo nan ba. Kuma rayuwar da za a yi a can ba irin wannan ce da ake yi ba. Kuma ba za a taɓa samun alheri a can ba sai in an yi shi a nan. Kin san haka? To wannan shigar gaba ɗaya ba ta musulunci ba ce. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kashedi ga mata irin wannan shigar. Abinda shari'ar musulunci ta ce, namiji daga cibiyarsa zuwa ƙafarsa in suka fito ya yi tsirara. Mace ko gaba ɗaya sunanta tsirara, banda idanta da tafin hannunta da na ƙafa. Kin ga wannan shigar ta saba wa musulunci. Ina miki kashedi. Wannan shigar ba a wajen kowa kuka gani ba, wanda suka gani suka koya wa wasu har ta zo wajenki suna koyi da Yahudawa ne. Su ko Yahudawa mafi yawansu za su wuta ne saboda mutunci da suka yi wa Allah. Saboda haka bai kamata musulmi da shi da wanda ba musulmi ba a ga irin shigarsu ɗaya. Wannan gashin naki da kika fito da shi, shi kansa matsayinsa guda ɗaya illa ce wadda za ta iya kai mutum da tsautsayi har zuwa wuta. Kin fahimta? Yawwa. Saboda lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, farkon aiko shi, bai taɓa ganin mala'ika ba sai ranar da ya zo gida ya ce da matarsa, "Lulluɓe ni." Ta lulluɓe shi. Can sai kuma sai ringa ganin wannan mala'ikan. Da ya tashi sai ta ce, "To zo in kai ka wajen babana." Babanta ko malami ne amma a cikin addinin Annabi Isa alaihi salam. Da aka kai shi, da ya faɗi yadda ya gani sai ya ce mala'ika ne. Ya ce, "Ina ma ina da ƙarfi sanda za a aiko ka ka gaya wa duniya saƙo, da na taimake ka a lokacin." Ya ce, "To kuma sanda za a kore ka daga gari?" Ce, "Korata za a yi?" Ce, "Har irin ka wanda ya zo da gaskiya irin wannan sai an kore shi." To da aka kai shi, ta kai shi a gurin ma sai ya ce, "Ga nan ina ganin sa." To kafin ta tafi da shi gurin sai ta cire gashin kanta, sai ta ce, "Yaya?" Sai ya ce, "Ba na ganin sa." Sai ta ce, "To mala'ika ne, zo mu je in kai ka gun babana." Saboda mala'ikan rahama baya zama inda gashin kan mace ya fito waje. An gane? Saboda haka duk inda mace take ba ta tare da rahama, matuƙa za a ringa ganin gashin kanta. Tunda a shari'a an ce kulluha auratun ma adal wajha wal kaffaini. Duk gaba ɗayanta mace ita tsirara sunanta, banda fuskarta da tafin hannu da na ƙafa. Saboda haka a daure a riƙa suturta jiki, a daina yin koyi da waɗanda ba sa ƙaunar Allah a cikin shiga. An gane? Amma ki yi haƙuri, kin ji ko?
Ba komai.
Yawwa, ai uba ko ɗansa zai ji haushi. Ni yanzu ina kallon ki ne a matsayin yata. Ki yi haƙuri. Da Allah ya riƙa gyarawa, kin ji ko? Yawwa. Allah ya kiyaye.
Ƙawata, kin san me ya faru? Ai nake gaya miki ɗazu na ga rayuwa. Wai wani malami daga wucewa, wai shi Malam Sani? Wai daga gani na ya zauna ya nemi wani wa'azi. Wai Allah ya ce, Annabi ya ce, wai daina fito da jikina haka in fito da gashi. To ina ruwan sa yaushe ya zo Kano?
Allah sarki Malam Sani, wallahi gaskiya ya gaya miki. Daga gyara kayanka shikenan sai ya zama sauke mu raba. Ai gaskiya ya gaya miki, bai kamata ki masa haka ba, sai wanda yake son ka a duniyan nan ne ma zai gaya.
Dan Allah dakata. Dakata ƙawata, kashe wutar gabanki. Ni ma tawa nake kashewa. Ki ji fa. Ke baki kalle ki ba, ni zaki ringa gaya haka saboda na zo na gaya miki wannan bakon da ya zo Kano jiya jiya. Ga abin da yake gaya mini, zaki zo da kina gaya wannan maganar?
Rayuwa kenan. Dama shi ɗan adam kana gaya masa gaskiya abin zai zama rikici.
Tunda kin ga wannan rayuwa kika zaɓar wa kanki da rayuwarki, ki je ki rayuwarki, ki harkar ki can, ni kin ga wucewa ta gida.
Kai. Ki ga butulu.
Ke?
Lafiya?
Kamar yaya dai?
Na kana mun wani wai ke me?
An miki ke din.
Lafiya malam.
Shine kike wa babanmu rashin kunya?
Wai baban naku?
Biki san shi ba ma?
Sai ka gaya mu.
Saboda kin wuce kina fetsarewa yayi miki magana, saboda ke ce fetsararriyar nan unguwar, saboda ke ce fitsararriyar nan unguwar, saboda ke ce gantalalliyar unguwa ko?
Shine na ce waye baban naku?
Malam Sani.
Oh, Malam Sani. To ai yana da kyau ya fara kashe wutar gaban shi ya maganin ka kafin ni. Ai kai ma baka ji. Magana wa kake ji a unguwa ka damu kowa.
Me kike gaya magana?
An gaya maka who are you?
To ai ke rashin mutuncin ma bai miki kyau ba. Kin san shi rashin mutunci kyau kyau ne, to bai miki kyau ba ma. Ke da kike fitsara ki a lungu a unguwa, in ke cikakkiyar gantalalliya ce, cikakkiyar mara kunya ce ke, to sai ki tafi tafa.
Dala dakata. Dala dakata. Dan Allah dakata. Ka zo kai min wani rumbuɗaɗa a nan. Wai kai da Allah baka kalle ka baka gani wata big girl ka zo ka tsaida ni?
Ina big girl din a mai? An ci mai, an yi danki.
Dan tsaya, dan tsaya. Amma dai kwata ka shafa kafin ka zo nan ka same ni.
To ai wannan ma ni baki burge ni ba, saboda farin ma ai na mai ne.
Dakata dan bala ja'u dan tarbatu na dan tashi gatsiya. Ka gane? Kai gaggawar barin ƙofar gidan nan ko yanzu in shiga gida in ɗauko ka in jamo dararka. Wannan
Ke yadda ba ce? Ke barin gaya miki mu sanda muka yi daba, sanda aka yi rashin mutunci na daba, yankar mutum muke kuma muna shi jini. Ke ne kika sani ma karamar gantalalliya wadda ba abin da kika sani sai dai a sa kaya damammu a tawo bazagar bazagar ana yawa maza talla.
Quiet! A haka ya gani yana zaune shi kuma akan kujera uku kama ɗaura wa biri zani. Kai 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 kai.
Ƙarya kike. Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, ƙarya kike yar ƙaramar yan yanyan. Ƙaramar yanyan, ina ƙofar gidan naku kuma zan jira mahaifin naki ya fito shi ma. Sa'idu Guga. Kun je can teloli suna rashin mutunci, suna muku kaya na fitsara na rashin mutunci, a ɗame, a tsuke, a bankare, kuma daga ƙarshe sai ka ga mace ta ɗashe tana asdan a mota, sai ga fuskar nan ta kwaile kwali.
Akara makallau.
Eh.
Wato abin da ya sa ne kiranka.
Na'am.
Domin in sanar da kai halin da yaron nan yake ciki. Ɗan magajiya. Wallahi malam abu ya sake rincaɓewa. Duk faɗan da kai masa bai shiga kunnensa ba. Wannan yaron dai da kai ka shiga tsakaninsu da shi ka raba su da shi. Ai ya sake jajibo shi malam a ɗakin nan ma ya sauke shi.
Yake kwana nan?
To ni ba nan ta dame ni ba ma. Shaye-shayen da suke yi wallahi malam ta tagan nan zaka daga ganin hayaki. Yanzu idan ma'aikata suka zo, shin aiki muke yi ko iskanci muke yi?
Sun bata muku suna.
Sun bata mana suna. Kuma duk kayan da ma'aikatan gidan nan suke ajiyewa a cikin ɗakin nan suke ajiyewa malam. Jiya da aka tashi faɗa har maƙotan nan yadda suka fito suna lafiya lafiya. To kaga idan wani abu ya faru ai kaga mu an jawo mana.
Gaskiya. Kai za a kalla.
To saboda haka duk matakin da za a ɗauka a ɗauka. Amma gaskiya ni abin ya dame ni.
Yanzu abin da zan baka shawara.
Eh.
Ka ba shi lokaci na ƙarshe.
To.
Idan ka gan shi ya zo nan ya ƙi yin aiki.
Eh.
Kore shi. Idan ka gan shi ya zo da wannan yaron.
Eh.
Haɗa ka kore su gaba ɗaya. Idan abu ya ci tura, haɗa su da ɗan sanda. Ni kuma daga gidana zan hana shi zuwa nan, kai kuma sai ka hana shi zuwa nan. Kaga in mun takura shi ko ya gyaru ko ya san duk inda za shi ma ya tafi.
To ai malam, ni tunanina a nan tun da yaron nan jininka ne, ai ni so nake i gyaru.
Idan na kore shi ina zai je faɗa? Abin da ya kamata a yi shi dai wannan rintume man katon da yake zuwa yana ɗauke ma hankali. Malam, gobe in Allah ya kai mu ka zo kafin azahar. Ka gane wa idanunka, idanunka ya gane wa abin da ake ciki. Wannan rintume man katon in ba raba shi aka yi da shi ba, wallahi malam ba zai ƙyale shi abin arziki.
To, yanzu ka ce jini na jini na ne saboda baka san me a ƙasa ba, amma dai duk mu aje wannan.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da za mu yi.
To.
Duk ran da ka gan shi ya zo nan ko ya ki aiki ko ya zo da yaran, to ka aika a kira ni ko kai mun waya. Idan ka kira ni, ni kuma zan biya in taho da ɗan sanda. Gara a gama wasan a huta.
To shikenan, amma malam fa yaron nan fa ba wai zuwa yake ba, ya fa sauke shi fa anan nake gaya maka.
Eh, ai matuƙar ka ganshin. Yanzu ai kaga baya nan ko?
Eh.
To duk sanda ka ganshi a nan kawai ka kira ni.
To shikenan malam, ba komai.
Na gode fa.
Insha Allah.
Allah ya saka da Madalla.
To shikenan. Kullun ake yi?
Wallahi Ai mu kaiwa alfarma.
Kullun fa ake yi. To ai shikenan.
Wallahi ka taimake mu.
Insha Allah ba komai malam.
Allah ya saka.
In Allah ya yarda da wa kai zan buga maka waya.
To.
Cinkilli.
Oga.
Ni sai in ga kana ta damuwa, ka kwantar da hankalinka.
Ai ni garin ne oga, tun da na shigo na kasa gane cikin birnin nan. Abubuwan ne sun yi yawa. Matsalar 'yan bijilanci, ga matsalar 'yan hizba, ga ta 'yan sanda.
Ka kwantar da hankalinka, duk firgici ne. Ai ba abin da za a yi ma. Ɗakin nan ba ka samu gun kwana ba?
Samu gurin kwana.
Kuma ba kana ɗan samun ɗan bushinka ba?
Ina samu na.
To me zai dame ka?
Babu gaskiya.
Haba, ba komai. Ai ni ma zuwan naka kana ɗan rage min wasu 'yan abubuwan.
Na fahimci.
Ka san su ko abokan.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da maganar ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu. Wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali. Ya za mu yi? Dole da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda. Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamace ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share waye waye, haka ake yi. Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa bane, ni ba ubanka bane. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su
Shiga su yi abin da za su.
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi. Ya hana su sukuni, ya hana su su zauna ƙalau, ya hana su sukuni, ya sa su ji daɗi, ya sa musu kunci. Dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya, dan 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 magajiya, dan magaji, magajiya, dan magajiya. Kai ne, kai ne, kai ne dan magajiya. Da Allah ku riko shi, da Allah ku taro shi, jama'a ku riko shi, jama'a ku taro shi. Lamarin ba daɗi, lamarin ba sauƙi, jama'a ku bugo shi, da Allah ku bugo shi, jama'a ma ko shi, don ƙoshi ku bugo shi. Ya ne, ya ne, ya ne. In dai haka ne ku taro shi, in dai haka ne ku buge shi, in dai haka ne ku ƙwallo shi, in dai haka ne mako shi. Shi ɗin ɗan wane ne shi? Dan magajiya. Shi ɗin ɗan wane ne shi? Dan magajiya, dan magajiya.